Ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu, masu sauraron, masu bibiyar wannan tasha tamu, wato Hausawan Libya, barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu.
Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya mun kawo muku shirye-shirye da kuma yadda take gudana a ita wannan ƙasa ta Libya.
Yau dai tattaunawa tamu za ta zauna ne akan sakin da aka ma wannan baƙin haure, ko kuma in ce guduwar da suka yi da gidan yari.
Eh to, kamar yadda ka sani, wato kamar yadda muka kawo labari a baya, an kama su kusan tsawon sati ɗaya. To daga baya ne kuma sai muka sake samun wani kyakkyawan labari inda wato aka yi gumurzu tsakanin waɗannan 'yan gudun hijira ko kuma 'yan ciranin da aka kama, suka samu suka ɓalle.
To wai abin da ma ya ba masu saurare kallo ko kuma masu bibiyar wannan shafi, a kaman da aka yi akwai yara ciki ƙanana, akwai mata. Babu inda muka taɓa jin an yi kame haka na 'yan bara a kama har da mata a ce an kai gidan kasu. Ba a taɓa ji ba, ba a taɓa ji ba. Dole ne masu da zanga-zanga domin su fito, tunda ba a taɓa yin kame da mata ba. Kuma a ƙasar musulmi ne ake haka. Ana kirarin Libya tana zuwa cikin ƙasashe ta ɗaya a wurin musulunci, kuma a ce ita ce za ta fara haka. Mu taɓa ji ba duka a Afirka, mu taɓa jin haka.
Wato Malam Harazu, ni abin da nake gani ma wani irin abu da zan iya cewa mai kama da cin zarafi, kamar yadda ita wannan ƙasa take ko da yaushe take cewa su musulmai ne, kuma eh tabbas musulman ne, amma da aka tashi wannan kame sai aka yi shi ranar Juma'a, ranar idin kowane musulmi. Sannan kuma iko Allah cikin ikonsa, ka san Allah ba zalimin kowa bane ba. Sai isa ke sawa wannan balle gidan kurkuku da za a yi da aka yi sai zamanto ranar Juma'a, wato sati ɗaya da faruwar wannan al'amari, su ma 'yan wannan ƙasa sai ga wato suka ga tasu ta kansu, dan an ce abin ya fi ƙarfin, wato ya fi ƙarfinsu, dole bayan da za su suka ƙyale mutane suka fita.
Tabbas haka ne. Ita dai duk ƙasashen musulmi, duk wanda yake biyar harkar social media yake ganin irin yadda take kasancewa, zai ma ƙasar ga Allah wadda kenan. Ka gani a yanda aka ɗauka Libya ta fara ci baya a yanzu dai.
Eh, babu shakka wannan al'amari abu ne mai matuƙar sosa zuciya. Sannan kuma ni a mahangata abin da nake gani, a wannan al'amari da ya faru bai taɓa faruwa ba a tarihi. A ce an kama mutane cikin sati ɗaya, sannan kuma sun ɓalle gidan wannan yaron sun fito, kaga wannan abun a duba ne. Sannan abu na biyu, yanda aka ce an basu tsawon wannan sati ɗayan fa babu abinci, babu ruwan sha, sannan kuma inda mutum ya samu ya ɗan yi squatting, wato ya ɗan maƙale, daga wannan gurin ba shi da wani guri kuma da zai samu ya ɗan kwanta ko idan ta. Amma duk da wannan al'amari da yanayi da suka tsinci kansu, hakan bai hana su gwabza tsakaninsu da hukumomi har su samu 'yancin kansu ba.
To hakan ma dole ce ta kama, Malam Sadi.
Wannan gaskiya ne, Malam Maharazu.
Abincin da zaka ci ma yana wahala kenan. Ka gani, in ka san akwai mafita ya kamata ka jarraba ka gani. Wato shine suka jarraba suka gani, kuma cikin ikon Allah sun samu nasara. Amma bai cikin haka nan kuma an biyo wasu ana kamu, ka gani kuma abin kawai duk bai yaɗi ba. Ka gani an fito ka yau ka samu ka tsira da kanka kenan, kuma an zo an cafke ka an maida, ka gani abin bai yi daɗi hakan. Wasu ba su ma iya gajeru ne, ba su iya hawa katanga sai wasu dole an baro su ciki.
Eh, ka san
yanayin katanga tana da tsawo ne inda
Eh, ka san an ce akwai shinge, wato katanga har guda uku. Kuma sannan kafin su fito, waɗanda ma suke a rufe sai da aka ɓaɓɓalla ƙofofi aka fito da su, da kuma har waɗanda ma aka tarar da su da. Kuma abin takaici, abin baƙin ciki shine yadda na muka samu labari, su waɗanda aka kama ɗin sai sun biya wato cin hanci na dinar 5,000, wato dinar 5,000, sannan za a fitar da mutum. Kuma in an fito da kai ɗin ma fa babu tabbacin ka tsira. In an fito da kai aka sake kama ka, za a sake mai da kai gidan jiya. Dan ba wani takarda za a baka ko ta shaida a ce yau gashi ka ba da wannan cin hanci an fito da kai ba, za a iya mai da kai a kowane irin hali.
To in na gane dai, ina so in ci kenan dai Libya sun fara business, tunda kama ana ba da kuɗi ana hiddo mutum. In ka ba da 5,000 ana hiddo ka, kenan harkar ta koma business kenan. Ba wai wanga abu kame ne wanda suke ne ko za su yi wani zaɓen ƙasa, wani ne gyaran ƙasa, kenan harkar ta koma business ma suke.
Eh, wannan shine ya ƙara tabbatar mana da cewa wato kaman da aka yi ko kuma raɗe-raɗin da muka samu, wato ba iya mutanen da wato suke da laifi aka kama ba, akwai wanda babu ruwansu. Kuma abin da muka sake samun labari daga majiya mai ƙarfi, an kama mutane har da waɗanda suke da takardunsu, wasu ma an yaga musu takardu.
Waɗanda suka shigo da cikakken izini an ƙwace musu takardu an yaga. To kuma kaga ina shauran labari?
Ya ba wani sauran labari.
Wannan shine.
Jama'a masu sauraro dai, a nan duka muka kawo muku ƙarshen labarin. Don haka duk mai son bibiyar mu, mun ɗora sabon shiri, ya shiga wannan channel namu mai suna Hausawan Libya. Ka danna subscribe, ka yi danna alamar ƙararrawa. Domin mun ɗora sabon shiri zai iya samu muku da sako insha Allah.
To duka duka kenan tare da Sadi Sharif Ali da kuma Malam Maharazu a cikin wannan shiri na takaitacciyar tattaunawa dangane da halin da wannan ƙasa take ciki ta Libya. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da bibiyar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta a Facebook da Instagram da kuma Twitter. Kowane information da sauran labaru yana ƙarƙashi. Wassalamu alaikum.